Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Kuma macijin da ta gani a lokacin da suka faɗi a mashin ma mu ne nan, mu ne ma muka ture su. A wannan karan mutanen cikin falon kallon juna suka yi, amma babu wanda ya yi magana. Kuma yau Hafsat ɗin ma a ƙafa za ta dawo gida, sai mun lalata duk wani abin hawa da ta hau. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar Ji. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Yawa ya Ali, zo ka ga yayarmu, wayo Allah na, na shiga uku. Zo ka taimaka mana ya Ali, kar yayarmu ta mutu. Don Allah ya Ali, Nata ce ta tare shi da wannan maganar. Har tawul ɗin da ta ɗaura a jikinta yana faɗuwa saboda tsabar ruɗewa. Inda Allah ya taimake ta ma akwai hijabi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa magama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 10. Ali bai tsaya bin ta kanta ba, ya faɗa falon da sauri kamar ba shine yake tafiya a hankali ɗazu ba. Zuba mata idanu yayi yana kallonta, wuyanta a ƙage yake, yayin da aka ballako ƙirjinta, ƙafafunta da hannayenta kuma dukansu a lanƙwashe suke. Cicciɓarta ya ɗora ta a kan kujera tirisita, da sauri ya tare ta ganin tana nema ta faɗo. Sosai ya zuba mata idanu yana nazarin yanayinta, kafin daga bisani ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Samu man ruwa a kofi, ya yi maganar yana kallon Natu. Bai dire maganar tasa ba, tuni Natu ta nufi hanyar kicin. Ba tare da ta wani jima ba ta fito da ruwa a kofi ta miƙa mishi tana share hawaye. Kan kujerar danin ya zauna a nutse ya tofa addu'o'i a cikin ruwan. Sannan ya taso a nutse zuwa inda take a kwance. A hannunsa ya tsiyaye ruwan ya watsa a kan fuskarta gami da bismillah. Bata motsa ba har sai da ya watsa mata ruwan a karo na uku, sannan ta ja wani dogon numfashi. Ta buɗe idanunta tana watsa masa harara gami da murguɗa baki, sannan ta ƙara limshe idanun nata a karo na biyu. Abin da ya baiwa Natu da Sef mamaki, ya kuma tsiyaye ruwan a hannun shi da niyyar ya watsa mata, ta yi zumburar ta miƙe suka rufa kuwa, wai ita dole sai ta karɓe ruwan da yake hannun shi. Kokowa ce ta harƙe tsakanin shi da ita, wai ita dole sai ta karɓi ruwan daga hannunsa, ba ta so yana watsa mata. Da ƙyar Aliyu ya samu ya miƙa wa Sef ruwan addu'ar domin kada ya zube, sannan suka samu shi da Saifullahin. Da ƙyar suka ɗaga ta suka mayar da ita kan kujera tirisita ɗin. Mama dai kawai kallon ikon Allah take yi, tana ta mamaki kuma tana ganin yadda ɗiyar tata ke neman tafi ƙarfin ƙattun maza har guda biyu. Domin kuwa ko da sun riƙe ta, idan ta zabura sai ta watsar da su tana faɗin, "Ban san wannan ruwan da kuke watsa min, na ce ba na son wannan ruwan, ka daina watsa min shi, kada ka ƙara watsa min wannan ruwan, ba na buƙatar shi." Da ƙyar suka samu suka tankwara ta ta koma kan kujerar ta zauna, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Saifullahi, ka ce daina watsa min wannan ruwan da yake watsa min, ni ba na so. Tafiya ma zan yi, dama ɓata mana rai aka yi." Ai kuwa Saifullahi ya shiga raba ido don kuwa bai gane kan zancen ba. Ta kuwa ƙara sautin kukan nata haɗe da faɗin, "Hafsat ce, Hafsat ce, Hafsat ce." Sai a lokacin Allah ya baiwa mama ikon magana, wace Hafsat ɗin, me kuma ta yi? Bilkisu bata amsa tambayar da mama ta yi mata ba har sai da ta ja dogon lokaci kafin ta ce, "Hafsat ce, ku yi mata gargaɗi ta daina shiga gonarmu, za mu karya ta. Idan ta ƙara shiga gonarmu za mu karya ta." Ta ja murya da ƙarfin tsiya. "Za a yi mata gargaɗi insha Allahu, Allah ya ba ku haƙuri. Insha Allahu za a yi mata gargaɗi, ba za ta ƙara ba," cewar mama a karo na biyu. Ali dai da Saifullahi sai kallonta kawai suke yi, Nata kuwa sai goge hawaye take. "Saifullahi, ka je inda kuka yi lakca ɗazu, Ka duba ƙasan sit ɗin da kuka zauna, za ka ga sarƙar mu tana nan, ka ɗauko mana. Bilkisu ta yi maganar idanunta a cikin na Saifullahi. Shi kan Saifullahi kasa amsawa yayi, sai da ta daka masa wata mahaukaciyar tsawa sannan ya ce, "To, zan duba." A gargaɗe ta, a gargaɗe Hafsat, wallahi za mu karya ta. Ta ƙarasa maganar haɗe da komawa ta kwanta a kan kujera tare da limshi idanunta. Hakan ya sanya Ali ɗauko ragowar ruwan da niyyar watsa mata. Take kuwa ta buɗe idanunta haɗe da aika masa wata harara. "Kar ka sanya min, tafiya za mu yi. Kar ka sanya min, bana so, kar ka ƙara sanya min. Kuma ai ranar nan da wani ya tambaye ka ina ne inda ake kwantar da yara a asibitin ku. Ai dai ba mutum ba ne, mu ne. Kuma ranar nan ma da ka bai ma wani sadaka, ai ba mutum ba ne, mu ne nan ka ba ma sadaka. Kuma muka koma muka ajiye maka kuɗinka a cikin aljihunka, kai ta mamaki. Daga ƙarshe dai ka ci gaba da harkarka."
Hawa danda ki tallafa wa ruhi, kin kuma san abin larura ne.
Bilkisu ta ƙarashe maganar tana dariya a hankali haɗe da kallon shi. Kuma macijin da ta gani a lokacin da suka faɗi a mashin ma mu ne nan, mu ne ma muka ture su. A wannan karan mutanen cikin falon kallon juna suka yi, amma babu wanda ya yi magana. Kuma yau Hafsat ɗin ma a ƙafa za ta dawo gida, sai mun lalata duk wani abin hawa da ta hau. Ba dai wanda ya ce mata komai, ta miƙe zaune tana bin su da kallo kafin ta kuma cewa, "Ka yi sauri ka tafi school, babanka yana kan hanya zai kawo maka ziyara." Ta ƙarashe maganar haɗe da kallon Sef, wanda hakan ya tabbatar masa cewa da shi take. Komawa ta yi ta kwanta, sannan kuma ta yi atishawa, bacci ya ɗauke ta. Aliyu ne ya fara ficewa daga falon, sannan Saifullahi ya bi bayansa, jiki a mace ya zauna haɗe da tallafe haɓarsa da hannayensa duka guda biyu. Sosai za ka ga tashin hankali a kan fuskar shi. Zaman kimanin minti 10 ya yi kafin ya fice daga gidan, ba tare da ya yi wa koda mama sallama ba. Kuna ina ne masu saurare? Fatan dai komai yana tafiya daidai, in ji Khadijat S. Muhammad matar J. Mama kam ido ne kawai ke aiki, sai zuciyarta da ke famar yi mata sake-sake. Yarinyarta iska ta shige ta, duk irin takatsantsan ɗin da take yi a kan yaran nata. Addu'o'i dai na neman kariya tana yin iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin sun yi, tun daga fita daga gida har zuwa shigowa gida. Shiga banɗaki har na kwanciya bacci da kuma hawa abin hawa. Shiga kasuwa, tashi daga bacci, zama a wani sabon guri, inuwa kan dutse ko dai wani kango da mutane ba su cika dabdala a wurin ba. Mama ba ta barin su su bar jikinsu a waje, ko da yaushe za ka same su da hijabi guntu a jikinsu in dai a gida suke. Bilkisu ce ma ba ta cika bin sharuɗan ba, amma na kam har bacci take yi da hijabi, wani lokacin ma sai mama ce take cire mata. Ta sani sarai Bilkisu tana da sakaci, don ta sha kama ta ta shiga ban ɗaki babu ɗan kwali, ko ta fito tsakar gida babu ɗan kwali. Tun tana yarinya kanta baya son hula, da an sanya mata da ta tuge. Ko da ta girma ɗin ma haka mama take fama, Aliyu ma haka yake faman yawan yin surutu a kanta. Sanya ƙananan kaya, zama babu hijabi ba ɗan kwali, jin waƙe-waƙe, raye-raye da sauransu. To gashi dai abin da take gudu ɗin ya same ta. Bilkisu irin kyawawan yaran nan ne na gaske, faratas irin farin nan wanda zaka ga kamar zaka ga wucewar jinin mutum. Ga suma baƙaƙirin wadda ta sauka har saman kafaɗarta. Shi yasa ko kitso mama da kanta take yi musu saboda gudun bakin mutane. Don in har za ta fita da Bilkisu sai ta samu masu tanka irin gashinta ko kuma hasken fatarta. Ɓangaren Aliyu kuwa yana shiga gidansu ɓangaren su ya wuce. Ya buɗe ƙofa da bismillah sai da ya yi addu'o'i sosai sannan ya shiga. Bin kowane saƙo da lungu yake yi na ɗakin da kallo. Hakanan kawai ya ji yana jin tsoro saboda maganganun da Bilkisu ta yi mishi. Da wata bismillar ya zauna a gefen gado haɗe da dafe goshinsa. Ya shiga tunano yadda ya haɗu da wannan tsohon a ƙofar ofishin shi. Bayan sun gaisa, tsohon ya tambaye shi inda ake kwantar da yara. Ya shiga ya mishi kwatance da hannu har tsohon ya nuna ya gane.
Ya kuma sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi haɗe da kwantawa rigingine bisa gadon. Ya kuma tuno da sadakar da ya ba da, sadakar wadda Bilkisu take maganar ya bayar, ruwa ya siya a gefen titi, wata almajira ta zo daidai wurin shi tana bara. A gaban aljihu ya lalubo ₦200 ya bata. Abin mamaki kuma bayan ya je ofis ɗinsa kuɗin ya gani a gaban aljihun shi, sosai abin ya bashi mamaki, amma sai yake ganin kamar wasu kuɗin ne daban ba wa'incan ba.
Raina ya zama kamar guga, kullum shan bugu kamar ganga. Da za na samu sanki a gare ni ya zamo abin birga. So shi ka canja launin kowane ɗan adam misali ne. Ki tabbatar da so.
Da sauri ya miƙe yana shafa kwantattar sumar shi, tsoro ne yake so ya kama shi, hakan ne ya sanya shi saurin miƙewa. Ya nufi wajen TV ɗin da take ɗakin, haɗe da kunna TV ɗin ya haɗa ta da sifika. Take muryar Sudais ta bayyana cikin sifikun ɗakin cikin Suratul Baƙara. A hankali yake bin karatun har zuwa lokacin da ya ji ya sami natsuwa, sannan ya shiga toilet don yin wanka. Har zuwa lokacin kuwa bai kashe karatun ba sai da ya haɗa ti mai kauri ya sha, sannan ya shiga mulki jikin shi da mayamaye masu ƙamshi gami da sanya taushin fata. Light brown ɗin yadi mai taushi ya sanya, sannan ya feshe jikin shi da turare. Sai da ya kashe komai na kayan wutar ɗakin sannan ya nufi masallacin da ke ƙofar gidansu don gabatar da sallar la'asar. Ƙofar masallacin ya sami guri ya zauna bayan an idar da sallar, yana kallon mutanen da ke wucewa jefi-jefi a layin nasu. Gate ɗin gidan su Bilkisu ne ya yi ƙara alamun za a fito, ya zuba ma wurin ido. Natu ce ta fito sanye cikin kayan Islamiyya ruwan toka da farin hijabi wanda ya sauka har ƙasa. Fuskarta sanye da baƙin niƙabi, haka ma ƙafafunta sanye da baƙar safa. A hankali ya ɗauke idon shi daga kanta ya mayar da shi kan wayar shi. "Ina wuni Yaya Ali," cewar Ranatu daidai lokacin da ta zo saitin shi. Kanshi ya ɗaga alamun amsawa ba tare da ya kuma kallanta ba. Miƙewa ya tsaye tare da sanya hannayen shi a cikin aljihun wandon shi, yana kallon gidan su Bilkisun. A hankali ya riƙa takawa har zuwa gate. Amma mama ce kaɗai zaune ta zabga uban tagumi, da duka hannayenta guda biyu ta riƙe haɓarta. Shigowarsa ce ta sanya ta cire hannayen nata daga tagumin da ta yi, ta bishi da kallo har ya ƙaraso inda take zaune. Mayar da hannayen nasa ya yi duka guda biyu cikin aljihun wandonsa. Yana kallon mama bayan sun gaisa da ita. "Ka ci abinci ne?" Kai ya girgiza mata alamar a'a, bata kuma yin magana ba. Yunkurawa ta yi zuwa kicin. Ta haɗo mishi abinci a babban tire, shi kuma ya shiga falo ya ɗauko kujerar danin guda biyu. Ya zauna a kan ɗayar, ɗayar kuma ya ɗora abincin a kai. Shinkafa da miya ce da ta ji naman kaza. A hankali yake cin abincin, yayin da kuma mama take magana jikinta a mace. "Kaga abin da nake gudu sai da ya faru ko? Wallahi bana son ganin yaran nan haka jiki banza. Amma yayarsu tana da sakaci sosai, in yi ta fama da ita kamar kayan ƙungurmi, sam ba ta son suturta jikinta. Me yasa ba ta zuwa Islamiyya ne yanzu?" Ya yi tambayar hankalinsa yana kan mama. "Tunda suka yi sauka sai ta daina zuwa," mama ta ba shi amsa. "Za ta riƙa zuwa Saturday da Sunday," ya yi maganar yana cin abincin a hankali. "Sannan a hana ta jin waƙe-waƙe mama, insha Allahu zan yi ƙoƙari." Fitowarta ne sanya mama mayar da idanunta a kanta. Aliyu kuwa bai juya ba, abincinsa kawai yake ci. "Kin yi sallah ne?" Kai ta ɗaga alamar e. Ta zuba wa Aliyu idanu sannan ta mayar da idanuwanta a kan mama. "Yunwa nake ji mama." Rufe bakinta ya yi daidai da miƙo mata filet ɗin da yake gabansa, sannan ya miƙe daga kan kujerar haɗe da yi mata nuni ta zauna. "Kai har ka ƙoshi?" Mama ta yi tambayar cike da mamaki. Kai ya ɗaga mata alamar e, don haka nan yake jin cikinsa a cunkushe. A nutse Bilkisu take cin abincin, waje ɗaya kuma ta takura kanta da tunanin me ya same ta ne. Sam ba ta jin daɗin jikinta, wani a sake haka take jin jikin nata. Abin da take iya tunawa kawai shine sun yi faɗa da Hafsa kuma har ta baiwa mai awara 1,000. Sannan kuma sai take ganin kamar Sef ya rako ta zuwa gida.
A hankali take bubbuga cokalin a kan farantin abincin, tana so ta gano shin da gaske ne Sef ɗin ya rako ta gida ko kuma mafarki ne ta yi. Ta ɗago da kanta haɗe da jefa ƙwayar idanunta a cikin ta Aliyu wanda yake tsaye yana kallonta. Gira Aliyu ya ɗaga mata alamar tambaya. Seb ne ya kawo ni gida? Ta yi tambayar ba tare da ta janye idanunta daga kan shi ba. Taɓe bakin shi ya yi haɗe da ɗage kafaɗin shi. Alamun bai sani ba. Turo baki ta yi haɗe da narke fuska kamar za ta yi kuka. Har ya zuwa lokacin tana kallonsa. Guntun murmushi ya yi sannan ya juya ya zuwa ɓangaren da mama take zaune yana kallonta. Mama, Seb ne ya kawo ni? Eh, ta ba ta amsa. Kaina ke ciwo mama. Ta yi maganar haɗe da dafe kan nata da hannunta na hagu. Sannu, gama cin abincin ki sha magani. A hankali ta ci gaba da ɗibar abincin tana ci. Yayin da Aliyu ya zuba mata idanuwan shiƙur baya ɗaukewa. Me ya haɗa ki da Hafsat? Ya jeho mata tambayar bazata. Kallon shi ta yi haɗe da tamke fuskarta alamun an tuno mata da wani abu na haushi. Ta bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Aishat ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 9. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shadiya Aliyu ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 9. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Waɗannan su ne wanda suka sami damar yi mana kwamen yau a farko-farko. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Nobel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV.